A jama'a masu kallo da kuma sauraro, barkanku da warhaka, barkanmu kuma da kasancewa tare ta cikin wata tattaunawa ta musamman tare da wani daga cikin masu koyar da darasin lissafi a kafafen sada zumunta mai suna Lukman Hussaini Tambuwal, wanda kuma aka fi sani da Tambuwal Maths Class a kafafen sada zumunta, inda muke sa ran tattauna batutuwa da dama da ya shafi lissafi. Ku kasance tare da mu don jin yadda tattaunawar tamu za ta kaya. Yanzu kam ba tare da na ja lokaci ba, kamar yadda masu iya magana ke cewa, waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Assalamu alaikum, zan buƙaci ka gabatar wa masu sauraro kanka duk da cewar na yi shimfiɗa a farkon shirin.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sunana Lukman Hussaini Tambuwal. An haife ni a garin Tambuwal, ƙaramar hukuma da ke nan jihar Sokoto. Na yi primary a nan Sokoto, na yi secondary school a nan Sokoto. Na yi digiri na na farko a fannin lissafi a nan Sokoto, a Usmanu Danfodiyo University Sokoto. A halin yanzu ina karatun digiri na na biyu a fannin lissafi a State University Sokoto.
To Lukman, ko kuma na ce Tambuwal Maths Class kamar yadda aka fi sanin ka kafafen sada zumunta, shin me ya baka sha'awar fara koyar da darussan lissafi a kafafen sada zumunta ɗin?
Abin da ya ja hankali na har na fara koyarwa a yanar gizo-gizo, a shekarar 2019 WAEC sun fitar da rahoto a kan yawan faɗuwar ɗalibai a kan darasin lissafi. Har na fara tunanin me yasa ɗalibai suke faɗuwa lissafi. Daga baya na gano rashin soyayya da suke da shi ne tsakaninsu da lissafi shi ke sa suna faɗuwa lissafi. Sai na fito da wani abu da muke cewa fight against maths phobia, ma'ana yaƙi da rashin son lissafi. Daga nan ne sai na fara koyarwa a yanar gizo-gizo.
Idan aka samu matasa cikin kashi 100, da wahala ake samun kaso 40 cikin ɗarin da ke sha'awar darasin lissafi ko kuma suka iya shi. Hasali ma ɗalibai ba kasafai suke sha'awar darasin lissafi ba. Shin me kake gani yake kawo hakan?
Abin da ke sa ba a yawan samun ƙwararru a kan lissafi ba komi ba ne face rashin son mathematics ɗin da kanshi. Kuma ya samo asali ne sanadiyyar rashin samun foundation, tubali kenan. Domin lissafi kamar tubali ne, ba za ka gina gida ba sai da tubali. So da an rasa tubali an rasa gida, saboda gida ba zai samu yin ƙarko ba. So mafi yawan mutane ba su samun foundation daga primary school. Daga primary school ne soyayyar ka da lissafi za ta fara. Daga lokacin da kai rasa wannan damar daga primary school, idan ka je secondary school za a yi ta yaƙi da kai ne. So wannan matsalar ta samo asali tun daga primary school. Da ka rasa wannan, so akwai yiwuwar ka rasa samun nagartaccen ilimi akan lissafi idan ka je secondary school.
Wasu hanyoyi kake ganin mutum zai iya bi domin samun ƙwarewa akan abin da ya shafi darasin lissafi a matsayinka na wanda ya ƙware a wannan ɓangare kuma yake ƙoƙarin haɗa digiri na biyu a ɓangaren lissafi?
Hanyoyin da mutum zai bi domin ya samu ƙwarewa a kan lissafi duk bai wuce ya san waɗannan abubuwan da muke kira elementary aspect of mathematics. Wasu waɗannan abubuwan ne da muka rena, su ne building blocks, su ne tubalin lissafi. Za ka san ya ake tara lambobi, ya ake sau tarawa, ɗebewa da sauransu. Ka san su ne muke kira elementary na mathematics, su ne ƙanana daga ciki. Duk baka san su ba, yana da wahala ka san na gaba. So duk wanda ke so ya ƙware akan lissafi sai ya san waɗannan ƙanana ƙananan kamin ya je zuwa ga manya.
Yana da matuƙar muhimmanci a ce irin waɗannan darussa da kake gudanarwa a kafafen sada zumunta ka ƙara faɗaɗa su ta hanyar samar da wani ɓangare na koyar da darasin lissafi a cikin harshen Hausa. Shin ko ka taɓa yunƙurin yin hakan? Sannan wani ƙalubale kake fuskanta a ɓangaren yadda kake yin darussanka a kafafen sada zumunta ɗin?
Batun abin da ya shafi koyarwa da Hausa, ina tunanin shekarar da ta gabata na fara, amma abin bai samu ƙarfuwa ba. Saboda duk wanda ke bibiya na ya san mafi yawancin masu bibiya na ba su ko jin Hausa. Yawanci ɗiyan Turawa ne da wasu ƙabilu daga cikin Najeriya. Hausawa daga cikin masu bibiya na ‘yan ƙalilan ne. To daga baya da mutane suke ta ƙorafi cewa ya kamata a ce ina koyarwa da Hausa, sai na zo na fara. Amma za ka ga bidiyo na ya kusan sati ɗaya ba a samu mutum ko 15 da suka kalle shi ba. Sai na gano cewa ba su da ra'ayi, ni kuma sai ban samu ƙarfin gwiwa ba, sai na dakata.
Aƙalla ina tunanin yanzu na yi wata kusan 6 ban yi darasi da Hausa ba. So wannan shine ƙalubale.
To, daga ƙarshe, wani irin jan hankali ko kuma kira kake da shi zuwa ga masu bibiyarka ta kafafen sada zumunta da ke sha'awar ganin cewa sun iya darussan lissafi?
Shawara da zan basuwa game da ɗaliban lissafi ko kuma waɗanda suke da ra'ayin su karanci lissafi. So akwai abu guda biyu. Dole sai ka jajirce, saboda babu karatu da yake da daɗi. Ko ba lissafi ba, kowane karatu baya da daɗi sai an daure. Na ɗaya kenan. Na biyu, shi mathematics, ko in ce lissafi, karatu ne wanda yake so a yi ta daddaka shi ko da yaushe. Duk lokacin da ka daina karatun shi, akwai yiwuwar ya barka. So ko da yaushe ka zanka revision, kana research. Akwai internet, kana iya zuwa Google, kana iya zuwa YouTube, duk wurare ne na research. Sai ka je duk abun da ya kwance ma kai, idan ka je ka yi searching akan wannan abun, za ka samu wani malami da zai ma bayanin shi har fiye da yadda malaminka na makaranta zai ma bayani. So wannan shine shawarar da zan ba da wa ɗaliban lissafi ko kuma wanda suke so su karanci lissafi. Dole sai an dinga karatu ko da yaushe, ana research. Ta haka kawai ne za ka zama master in mathematics. Na gode ƙwarai, Allah ya saka da alkhairi.
To madalla, dududu kuma a nan muka kawo ƙarshen tattaunawar tamu da Lukman Hussaini Tambuwal, ko kuma na ce Tambuwal Math Class kamar yadda aka fi sani. A madadin shi da muka tattauna da shi ɗin, ni naku a kullum Nuruddin Usman Gani nake cewa mu kasance lafiya.
Let us take log of both sides.